Tun bayan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da biyan ƙarin mafi ƙarancin kuɗin albashi na Naira 70,000 a tarayyar Najeriya, wasu jihohi suka fara biyan ma'aikatansu wannan sabon ƙarin, yayin da wasu ma'aikatan a wasu jihohin har yanzu aljihunsu bai yi nauyi ba. Batun da za mu tattauna kenan a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan makon. Shin a ina aka haihu a ragaya? To kai tsaye a cikin shirin ina tare da Brauma Afremo Dankal, ma'aikaci ne a jihar wato Adamawa, kuma jihar Adamawa na daga cikin jihohin da suka fara biyan wannan ƙari na ƙarancin albashi. Muna ƙoƙarin neman Comrade Suleiman Ayuba, wato shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Kaduna. Idan ya samu shigowa zai amsa tambayoyi game da hoɓɓasan da su ƙungiyar ƙwadago suke yi na ganin cewa an biya dukkanin ma'aikata. Amma kafin nan, Brauma, ina maka fatan wato ka shigo cikin shirin lafiya.
Barka, na gode sosai, ina cikin shirin cikin koshin lafiya, na gode.
To madalla, shin wani hali ake ciki ne game da biyan ƙarancin ko kuma in ce sabon mafi ƙarancin albashi a jihar Adamawa?
A kashin gaskiya muka a jihar Adamawa ya zo mana kaman a surprise haka ɗin nan. Wato tun da dai gwamnatin tarayya ta yi maganan cewa mafi ƙarancin albashi 70,000, mu ba mu zata ma cewa abin zai iso mu nan kusa ba, sai kwasam kawai cikin watan 8 sai gashi aka samu karin albashi. Lalle kuma ya zo ne lokacin da mutane da yawa ba su zata ma cewa yawansa zai haka ba, saboda a baya can a 2019 an yi wani abu makamancin haka, aka zo aka ce an yi consequential adjustment, wato an ɗiga ma mutane ne 'yan kalila kaɗan kaɗan, amma sai gashi na wannan sai muka samu kawai ya shigo da yawa, kawai kuɗi da yawa cikin asusun.
To shin dukkanin ma'aikatan jihar Adamawa ne suka ji wannan ƙarin koko akwai waɗanda suka ji akwai kuma waɗanda ba su ji ba?
Actually kamar ni kan ni malamin primary school ne, so kuma duk sauran ma'aikatu na jiha, wato na state government, duka dai sun samu wannan karin albashi, duka kusan ministries duka da sauran agencies ɗin duka. Sai dai kam a ƙananan hukumomi ne wanda da an zata cewa za su samu a watan 9 kamar yadda su gwamnati suka alkawarta, sai dai daga baya su ma dai sun samu ɗigo-ɗigo ne, sai aka ce ai ana ɗan wani gyara ne sai an daidaita kafin su samu. Nan shine jita-jita dai da muke ji. Amma su ƙananan ma'aikatan ƙananan hukumomi,
Kenan ba kowa ne ya ji ƙarin 70,000 ɗin ba.
Wato kamar Local Education Authority da kuma Primary Health Care, su ba su same shi kamar yadda sauran ma'aikatan state suka samu.
To shin za ka iya bayyana mana yadda wannan sabon ƙarin na albashi ya yi tasiri a ɓangaren ka, musamman ma a matsayinka na mai iyali?
A gaskiya wallahi wannan kan gaskiya ya kawo canji sosai. Dan dai ba wani abu da zan disclosing nawa ne nake samu daman kafin, misali a ce ina samun 45,000 ne a misali, sai kawai gashi ina samun 112,000. Gaskiya ya complementing abubuwa da yawa, ya rufa wasu wurare, musamman ma kaman wani lokaci mukan shiga noma sai ka ga baka iya kuɗin ma ba iya da farko ba iya sayan mana buhun masara da yanzu ya kai 70,000, 80,000. To amma kaga a yanzu kan muna iya mu affording buhun masara ba kaman can baya ba. So muna iya kuma a cikin mu squeeze mu biya ma 'ya'yanmu school fee, mu kuma transporting kanmu zuwa wurin aiki da sauƙi sosai. Ya ɗan kawo sauƙi duk da cewa dai ana samun karashi abin nan hawa-hawan farashin man abin nan fetur, to amma dai da sauƙi ba kaman can baya ba gaskiya.
To amma yanzu kasancewar ka ce al'amura sun ɗan sauya saboda wannan ƙarin da aka samu, shin ya kake ji game da ma'aikatan da har yanzu su ba su ji wannan ƙarin ba?
Gaskiya duk yadda aka yi kaga karaman hukuma dai, kuma mafi yawancin ma'aikata na ƙananan hukumomi ne, local government ne da primary health care da kuma local education authority, kuma su suka fi yawa. To lalle mu kuma ma'aikatan state gaskiya kaɗan muke a cikin local government haka.
To idan aka ce an kara kuɗi, za ka ga kai kaɗai ne, za ka ga mafi yawan mutane ba su samu ba, kuma yana affecting tattalin arziki na gari, yana affecting abubuwa. Kai idan kai ne kaɗai ka samu, za ka ga ba za ka iya kai walwala kamar yadda. To mu fatan mu da a ce su ma duka su samu, saboda kuɗi ya yawaita a cikin hannayen mutane, kuma zai kawo ɗan canji a cikin harkan tattalin arziki.
Haka, to shin ya zuwa yanzu idan muka duba hidindiminka, akwai abin da ya sauya ta fannin hidimominka da a da baka iya yi amma saboda ƙarin nan yanzu kana yi, kamar misali wasu abubuwa haka na kashe kuɗi?
Eh, ƙwarai wannan sosai. Idan muka duba can baya can, tunda daga inda nake in transporting kaina zuwa makaranta da nake karantarwa yana cikin wata karkara ne sosai. Da yana bani wuyan sha'ani sosai don sai na kashe kuɗi sosai in tafi wannan garin. Amma tunda ina zuwa makaranta wani lokaci so uku a mako, wani lokaci so huɗu. Amma tun bayan da dai aka kara mu albashi, a cikin kwanaki 5 ɗin nan daga Litinin zuwa Juma'a dukan nikan tafi makaranta in je in karantar da su in dawo, saboda ina iya affording transportation zuwa wannan kauye.
To yanzu alal ga misali, shin akwai wani sauyi da ka gani dangane da abokanan aikinka da kuke aiki tare tun da bayan da aka muku wannan ƙari, alal misali ta fannin walwala na aiki?
Eh, gaskiya akwai kam. Lallai za ka ga dai ɗan gunaguni da ma'aikata kan yi ya ɗan ragu, gaskiya ya ragu ba nan kusa ba. Dan yawanci daman kamar da na faɗa baya can, za ga abinci ɗin nan kawai ya zama mana albashinka ba zai iya saya ma buhun masara ba. Kuma yawan iyalinka lallai ku za ku iya cin wannan buhu a wata ko wata 2 haka ɗin nan. To sai ka ga ba za ka iya ka affording buhun masara ba. Ba za ka iya kuma ka sayi magungunan gona na feshin ciyawa da sauransu ba. Amma yanzu ko da kwanan nan muka resume makaranta, za ka dai ga a fuskokin mutane dai an ɗan rage kuka, ba kaman baya can ba gaskiya.
To kasancewar kafin a kai ga yin wannan ƙari na ƙarancin albashi har ku jihar Adamawa kuka kasance daga cikin jihohin da suka fara cin gajiyar wannan ƙari. Shin a ganin ka ya kake kallon huɓɓasan da ƙungiyar ƙwadago ta yi, musamman da aka yi ta kwan gaba kwan baya kafin a zo a cimma matsaya tsakanin ɓangaren da kuma gwamnatin tarayya?
A gaskiya ƙungiyar ƙwadago sun taka rawan gani, sun yi ƙoƙari su fahimtar da gwamnati kamar yadda muke karanta a jaridu da muke gani a talabijin, muna ji a rediyoyi. Sun ƙoƙari su nuna ma gwamnati muhimmancin karin wannan albashi zuwa kusan 300,000 da wani abu, wanda sun yi magana a ciki akwai kuɗin gida, kuɗin abin hawa, kuɗin abinci da sauransu. Na misali iyalin mutum huɗu, wato mata da miji da kuma 'ya'ya biyu. To idan kika duba yadda su suka so su fasa shi ya a kai shi zuwa 350,000 ko 400,000 haka ɗin nan, lallai sun yi duba mai kyau. Sai dai kawai dai mu ba za mu iya ce komai ba, saboda tun da dai tattalin arzikin kasan ya dogaro ne ga mai, kuma sai an ba wa jihohi su ba wa ma'aikatansu, jihohin ma ba wai kirkiro wasu hanyoyin samun kuɗi ba, to ba za mu iya ce komai ba. Amma kan da an bi kamar yadda ƙungiyar ƙwadago suka faɗa, gaskiya za a samu sauƙin rayuwa. Amma yanzu a duba ma misali shi wannan kuɗin da muke samuwa ɗin, yanzu mai ɗin nan, tsadan mai da ya fara hawa ya fara karɓe kuɗin a hannu. Ta yaya? Ta wurin abun hawa. In ka je sayan kaya shago, masu kayan shago su ce ma cewa ai su ma sun ɗauko ta daga Kano ko Gombe da wuya. To sai su kara farashi. Babu ma wani farashi sayayya wadda kamar uniform one.
Abin da zai kai ni ga tambayar da nake so abin da zai kai ni ga tambayar da nake so in maka na gaba kenan, Malam Brauma. A halin yanzu dai ana cikin tsadar rayuwa, kuma ka ambaci irin tsadar mai da ake fama da shi, kasancewar ka ce yanzu tsadar mai ya fara laƙume kuɗin ma da aka ƙara muku. Shin kana ganin wannan ƙarin da aka yi na 70,000 zai ishi magidanci harkokinsa na yau da kullum?
Ha, wannan kan gaskiya in dai a faɗa gaskiya fi sabilillahi ba zai yi ba, ba zai taɓa yi ba. Saboda mene shi wannan kuɗin dai alama ne an ce an kara. Lalle kuma mun yi farin cikin an kara, amma ta ɗayan ɓangaren idan kika duba za ki ga kawai dai Dukka harkoki sun ƙwace wannan kuɗin a hannun ka. Kamar na ma kenan da ka zama magidanci, ba za ka yi ɗora tubali ko guda ka gina wani bukkan kanka ba, sai dai ka yi ta biyan kuɗin haya in dai a cikin wannan kuɗin ne. Gaskiya, domin menene? Dukka wannan karin abin nan mai ɗin nan, farashin mai ya haifar da ababe da yawa, ya ƙwace kuɗi gaba ɗaya a hannun mu. Ta ina? Idan ka ce za ka sayi siminti, shi masu siminti su ma sun kara. Idan ka ce za ka saya zinc ne ka buga kan gida ko katako, dukka kowane rana fa farashi hawa yake. Idan kika je shago A, kika ce kin je sayan abu, aka ce kuɗin nan ya haura, kika ce to bari ki je B, kin je B ya fi na A. Kafin ki je ki dawo A, ki ce to ma kin canza ra'ayi, bari ki sayi na farkon nan, shi ma sai ce miki ya kara kuɗi. To ta ina ne wannan kuɗin zai amfane mu?
To kasancewar kuna ta wai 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 wai, gari ya yi zafi, musamman ku da ama aka ƙara muku kenan kuka ji ƙari a albashinku ba kaman da ba. Wani irin kira kake da shi ga ita ƙungiyar ƙwadago na ganin cewa ta yi ƙoƙari, musamman ma a wasu jihohin ko kuma in ce yawancin jihohin Najeriya da har yanzu ba su fara jin wannan sabon ƙarin ba?
A gaskiya ƙungiyar kwadago dai kar ta yi sanyi a gwiwa, ma'ana sun yi ƙoƙari, sai dai dole su kara sa himma, domin idan ba a sa himma ba duk sauran jihohin nan haka za a zauna kenan babu kari, kamar da yadda mu ma kuka muke yi. To wanda ma ba su samu baya kenan. To kamar gefen ilimi zai je ya lalace gaba ɗaya, saboda idan dai malami baya samun isasshen albashi, to ta ina za a samu ilimi? Kamar yadda na faɗa miki, ba za ka je karantarwa a cikin aji kana da damuwa cikin iyalinka ba, abinci babu, hankalinka ba zai taɓa. Mintoci 40 da za ka yi a tsaye gaban ɗalibai kana karantar da su, hankalinka ba zai kwanta ba. So ni roko da nake ga ƙungiyar kwadago shine su sa himma, su gwamnati kuma a ɗayan ɓangaren su kuma gaskiya su controlling prices. Ban san yaya tsarin economy na wannan kasan yake ba, amma babu price control. To shi mai producing abunsa ba kai saka ce masa ga yadda zai sa farashinsa ba, domin baka san nawa ya kashe ya sarrafa wannan kayayyaki da yake sayarwa ba. Amma gwamnati gefen su can gaskiya su saya su ga cewa an controlling price. Idan economy policy din ne bai da kyau, a canja shi, don duk wannan kare kuɗi ba zai zama da amfani ba idan ba dai an daidaita wannan policy din da yake magana kan farashin kayayyaki ba gaskiya.
To baya ga batun daidaita farashi da ka buƙaci gwamnati ta yi da ma wannan ƙari da ta yi, a ganin ka ta wasu hanyoyi ne gwamnati za ta ƙara inganta rayuwar ma'aikatan Najeriya?
To misali na farko, ko yanzu ni an kara min albashi, amma azuzuwa da nake karantar da ɗalibai na ba abin gani ba, ba abin gani ba. Don tun cikin shekara da ya gabata iska ya ɗaga, ruwan sama yanzu yana ciki. Za ki ga awaki ma idan ana ruwan sama suna gudowa zuwa cikin azuzuwan nan su shiga. Mun zo za ki ga aji ya caɓuke, malami baya da environment mai kyau misali da zai karantar. Ba malami kaɗai ba, dukkan sauran ma'aikatun ma haka. To gwamnati lokaci bayan da suka kara albashin nan, su koma su waiwayi ma'aikatu, yaya environment namu yake, yana da kyau inda mutum zai zauna ya iya aiwatar da aikinsa yadda ya kamata. To gaskiya wannan gefen su gwamnati su yi wani abu a kai, don ba albashi ne kaɗai muke buƙata ba, environment da za mu yi aiki ɗin ma matters. ‘Ya'yan mutane ne suke zo mu karantar da su, a ce babu kujeru da ɗalibai za su zauna a kai. To mu ko ka kara mana wannan albashin, eh, mun samu sauƙi, amma idan ka je wurin aiki sai ka tausaya. To albashin mu ne za mu gyara azuzuwan da shi, zaki ga bai yiwu ba. To amma in kika koma private school, zaki gani su environment nasu is conducive. Malamai sukan ji daɗin zama a wurin aiki har lokacin tashiwa, saboda mai akwai duk abin da ake buƙata da zai ɗan ingiza ka kai aikin a yadda ya kamata. Haka ma su ɗaliban za su ji daɗin zama a cikin boko su karɓi darasi. To ni kira ga gwamnati da nake, a waiwayi ma'aikata, a waiwaye su, a duba, a yi gyara a kai, a maida shi ya dawo kamar yadda muke gani sauran ƙasashe suke da shi.
Idan na fahimce ka Brauma, kana nufin kenan har yanzu akwai buƙatar gwamnati da kuma ko kuma ita ƙungiyar ƙwadago ta ƙara komawa kan teburin tattaunawa da gwamnati domin a ga cewa an inganta rayuwar ma'aikata, musamman ma a jihohin kenan da ba ma a fara biyan su wannan sabon ƙari ba, gashi ku har kun fara ɗanɗana zuma?
To gaskiya shine wannan, idan aka duba lallai albashi ɗaya ne daga cikin bukatun ma'aikaci, kuma wannan ma shi kaɗai ne, ba ma sauran inda yake aikin ba. Idan ka ba wa ma'aikaci albashi, ka wadatar da bukatunsa, amma can inda yake aiki gaskiya gwamnati ya kamata ta duba wannan wurin, a gyara su, a inganta su. Na ga dai wasu a cikin talabijin ana nunawa yadda wasu makarantu a China. Na tambaya, na ɗauka ko private school ɗin ne kamar namu. Aka ce a'a, na gwamnati ne. Yadda nake kallo a talabijin, ɗalibansu suna da wuri mai kyau yadda suke zauna, malamansu suna da kwamfuta, suna da kuma internet connection. A wasu bincike za ka kara iya yi, ka samo wasu illustration da za ka kara ilmantar da ɗalibanka. To mu duka wannan babu. Za ga wasu a azuzuwa a ƙasashen waje har da talabijin, wani kwatancen sai ka nuna ma yaro ya gani a hoto kafin ya gane. To mu duka wannan babu. To za ka je za ki ga cewa kawai kamar dai an yi katar da malami ya rufe bakin shi can inda kuma yaran ake cewa don su ake baka kuɗin, kuma su wurin bai yi ba, ilimi ba zai shiga kansu ba. So gaskiya gwamnati ta koma ta duba yaya tsarin ma'aikatun nan yake, yaya environment ɗin yake. Yana da kyau inda cewa ma'aikaci zai aiki yadda ya kamata. Kamar dai ko in kika duba ko 'yan sanda da suke, wani lokaci ma za ka ga motar da suke fita da shi su tafi patrol babu mai, mota ya lalace babu zai gyara. To gwamnatin ne ba ta ba su ko gwamnatin tana ba su suna cinya? To wannan wurin dole a maida albashi na ma'aikata. To a koma duba yaya ma'aikatan suke, suna nan da kyau da za a iya aiwatar da aikin da ake buƙata, ko dai kawai ana baka ka rufe baki kar ka kara magana, abubuwa suna taɓarɓare.
To Brahma Afremo Dankal, wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka ma'aikata ta yadda za su amfani wannan sabon ƙari na mafi ƙarancin albashi, musamman ku da kuka fara amfana da wannan ƙarin?
To gaskiya a shawara da zan ba mu, musamman mu da muka fara samu wannan kuɗi da kuma wadda muke begen cewa su ma za su fara samu, shine shi wannan kuɗin da ake samuwa, to sai an zauna fa a yi la'akari a sarrafa shi ta yadda zai amfani iyali ya amfane ka. Don gaskiya kuɗin dole ne mu koyi abubuwan da ake cewa savings, mu koyi wato adanan kuɗi da kuma ɗan sa jari ko da a cikin gona ne. Don idan ba an ɗan sa jari a gona ba, duka albashin zai kare ga abinci. Amma idan dai ana ɗan samu ɗan gwargwado ana sawa a gona, to wannan zai rage ɗan raɗaɗin tsadan rayuwa. Wato ma'ana zai ɗan sa cewa tun da dai albashinka ba abinci za ka sai ba saboda ka ɗan noma, to kaga zai zama da sauƙi. A cikin wannan kuɗin ne za mu ɗan biya leburori a yayin da muke wurin aiki, mu biya su saboda su samu su ɗan noma mana filin da za mu samu abinci. To yayin da baka sayan abinci, to za ka iya biyan bukatun iyalinka. To shawara da nake ba mu shine mu zauna mu sarrafa shi, mu nemi ilimi na yadda za a sarrafa ɗan ƙananan hanyoyin kuɗaɗen da muke samuwa yadda zai biya mana buƙata. Idan ba haka ba, ko da an tara mana dami dami ne, lallai kawai dai almubazzaranci za a yi ta da shi. So a dawo a koyi yadda za a yi adanan kuɗi, a sa jari ko na noma ko wasu harkoki dai na samun kuɗi. Shine shawara da nake so in ba ma'aikata da suka fara samun kuɗi.
To haka, to muna godiya Brahma Afremo Dankal da ka ba mu lokacinka kuma ka tattauna da mu a cikin shirin Gaskiyar Magana. Da haka kuma zan yi salama da ku masu sauraro da fatan za a mana afuwa saboda ba mu iya shigo da Suleiman Ayuba ba a ɓangaren kwadago domin jin irin su hoɓɓasan da suke a ɓangaren su wajen ganin cewa an aiwatar da wannan sabon ƙari a faɗin Najeriya baki ɗaya. To duka duka a madadin Binta Aliyu Zurmi, sunana Fauziya Dauda da na gabatar nake cewa ku tara da mu a mako na gaba a wannan kafar domin jin wata sabuwar tattaunawar. Ma'assalam.